Da sharaɗin za ka aure ni. Aurenki ai wajib ne, dole ne, ai yanda nake jin daɗin zama da ke, na san ba macen da zan iya zama da ita sama da ke. Na ji, yanzu dai tashi mu je, don wallahi a gidanmu har an fara saka min ido. Ka san gidan yawa. Haka ne, to mu tafi. Tashi ya suka shiga motar shi sai Kano. A ran shi ko ya ce, in kin san wata ai baki san wata ba. Ba zan taɓa yarda ki tona min asiri ba. Ko da suka je asibiti kuwa bai bari ta shiga ba, ya je ya ba wa likita cin hancin kuɗi masu yawa. Ya ce masa so yake a bashi maganin da zai zubar da cikin ya kai wata 9. Da farko sai da likita ya ce ai gaskiya in dai wannan yarinyar ce ya mata ƙarfi, domin cikinta ba zai wuce wata 3 ko 4 ba. Don haka sai an fara duba watannin cikin kafin a san abin yi. Muhsin ko ya dage akan ai wata 9 ne. Ya ba shi magani ya ce masa ta sha guda biyu. Idan ta yi awa 10 ba ta ji komai ba to ta ƙara ɗaya. Godiya ya yi sannan ya fita. Zuma ya amince kuwa? I gashi magani ne, ya ce sha yanzu magani yanzu ne. Guda huɗu ne duka za ki sha. Zuma, shi yasa nake son ka. Na gode sosai, na san idan cikin nan ya fito na shiga uku a gida. Yanzu dai zan saka ki a mota ki tafi gida. Kuma ki tabbatar kin isa gida kin huta sannan ki sha. Ni ma zuwa jibi zan dawo. Kin ga na zo Kano, bai kamata a ce ban je gida ba. Haka ne, to mu je. Har ta sha kai ta sai da ya tabbatar ta shiga mota kuma mota ta cika an tashi sannan ya tafi. Ƙarfe 10 na dare. Ta gama addu'o'inta don ita sam hankalinta bai kwanta da maganin ba. Tashi ta ta ɓalle duka ta ɗauki ruwa ta saka maganin a baki sannan ta hiɗiye da ƙyar. Allah ka sa cikin nan ya fita lafiya, ta furta sannan ta zauna ta yi jigum tana jiran tsammani. Shiru dai bata ji alamar komai ba, don haka ta kwanta. Ai tan kwanciyarta ta ji cikin ya karta tamkar an saka wuƙa an tsaga mata mararta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta tare da danƙo bayan rigar Firdausu ƙanwarta da suke kwana shimfiɗa ɗaya. A tsorace Firdausu ta miƙe. Abu dai kamar wasa Badi'a ta fara ihu tana riƙe ciki. A firgice Baba Baraka ta miƙe ta rarumi torchlight ta haska ta. Tana ƙarasowa katifar su Badi'a. Ƙannenta kuwa tuni sun farka. Tana haska ta ta ga zanin gaba ɗaya ya jiƙe da jini. Ga jinin malale kan katifar. Ihu ta zunduma ta yadda kowa na gidan har ma da maƙwabta sai sun jiyo ta. Ɗago Badi'a ta yi wadda idanuwanta gaba ɗaya sun fara juyewa saboda azaba. Kafin ki ce mi tuni 'yan gidan gaba ɗaya sun faɗo ɗakin har baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine ake ta faɗa. Dan har yaran gidan duk idanuwansu biyu. Mene ya same ta? Baba ya faɗa. Malam duk ba wannan ba, a ɗauke ta a kai ta asibiti kawai, cewar Ummu Hadiza. Gaskiya dai a kai ta asibiti, bara na kira Yaya Muntari an ba shi hayar a daidaita. Cewar Bahijja tare da ɗaukar wayarta a jikin zani. Sannan ta kira shi. Lokacin da aka tafi da Badi'a asibiti ko har ta daina kuka sai dai zara ido da cije leɓe. Cikin gaggawa aka karɓe ta aka shigar da ita emergency. Baba Baraka kuka kawai take. Umma Hadiza da Bahijja suna ta bata haƙuri. Bayan wasu mintuna wata nas ce ta fito da saurinta tare da cewa, "Wace ummarta?" "Ni ce." Baba Baraka ta faɗa a kiɗime, "Zo mu je." Wucewa suka yi ciki. A kwance kan gado ta tarar da Badi'a, gashi asibitin gwamnati ne babu likita tun da dare ne. Gadon gaba ɗaya bedsheet ɗin ya ɓaci da jini. Umma, Badi'a ta faɗa tana riƙe mata hannu. Da sauri Baba Baraka ta riƙe tana kuka. Baba, Muhsin ne ya bani maganin zubar da ciki. Umma, Muhsin ne ya bani abin da zai kashe ni don kar na tona asirin cikin da ya yi min. Ta ƙarasa cikin dakiya. Kuka Baba Baraka ta fashe da shi ta ce, Badi'a, ashe da gaske ne dai kina da cikin? Umma, ku karɓa min haƙƙina. Amal ya fara cewa yana so, ya ce min share shi take. Ni kuma na shigar da kaina, ya yi min wayo ta hanyar kashe min kuɗi. Umma, na san Amal ta sani, don Allah ku karɓa min haƙƙina. Ta furta tana juya ido kamar ana janye mata rai. Baba Baraka na kuka, Badi'a na kuka. A gaban idonta Badi'a ta yi numfashin ƙarshe. Hannu ta ɗora a ka ta zunduma ihu tare da yin zaman 'yan bori. Kuka sosai take haka su Umma Hadiza suka shigo suka tarar da wannan tashin hankali. Ai kuwa aka saka dole suka fita wane kafin a haɗa musu gawa. Sai wajen washe gari sannan aka samu motar hayar da za ta kai musu gawa gida. Mai mota ya ce 12,000, ai baba ya yi firwai baya da kuɗi. Umma Hadiza ta roƙe shi saboda sun ga yadda 'yan kwanakin nan yake ta kashe kuɗi, amma ya ce shi 2,000 kaɗai gare shi.
Baba Baraka na kuka ta ɗauko canjin ta ₦3,000 ne. A haka dai 'yan gida suka haɗa kuɗi aka ɗauki gawar Badi'a zuwa gida. Ita kuma Baba Baraka ta ƙullace shi. Ta ɓangaren Mama da Rahina kuwa ba su san komai ba domin tuni sun ɗaga ƙasar waje. 3 months later. Suna zaune a Paradise kamar kullum, hira suke sosai don yanzu ma har ta saba da shi. Ganin shi take tamkar yaya a gurinta. Wayar shi da take ringing ya kalla, sannan ya ƙi ɗagawa. Kallon shi tai kafin ta ce, "Yaya na lafiya na ga yanayinka ya canza?" "Mommy ce ke kira na, ni kuma ba zan ɗaga ba." "Me yasa?" ta furta cike da mamaki. "Amal, akwai wani abu da ban taɓa faɗa miki ba." Kallon shi take cike da mamaki. Dan murmushi ya sannan ya ce, "Ba fa komai ba ne, ɗan tarihi ne daga rayuwata." Ajiyar zuciya ta sauke tare da aje kwaf ɗin fresh milk da ke hannunta. Dama baya bari ta sha abu mai sanyi sosai ko ƙanƙara kamar ice cream. "Ni na san yayana yana da kyakkyawar zuciya kuma halayensa ba za su taɓa zama marar kyau ba. Na ji daɗi da wannan yabo da na samu daga gare ki." Dan shiru ya kafin ya ce, "Amal, ba ni da farin jini a gurin mahaifiyata, mu biyu ta haifa, dukanmu maza ne. Ni ne babba sai ƙanina. Tunda muka taso na gane cewa momina ba ta so na, ta fi son ƙanina. Shi ta fi nuna wa gata, hasali ma a gurin yayarta na taso har sai da na gama karatun PhD ɗina. Amal, ƙanina ita ta yi sponsoring ɗinsa, ni kuma sai mamma ita ta yi min komai a rayuwa. Mahaifinmu ya rasu tun ina shekara 20, shi kuma lokacin yana shekara 12. Sai da na zama wani na samu aiki a CBN as assistant director sannan ta fara neman ta jawo ni jikinta. Mariƙiyata ta rasu shekaru 5 kenan. Amal, ko gida na je fa ta yi ta min gori ba na son su ba na zuwa. Ta kuma tsani matata wai ba ta son su kuma ba ta haihuwa. Ita kuma saboda haka kawai ta ce min in daina zuwa har sai lokacin da suka fara son mu, domin ta lura ƙiyayyar da suke min ce ta shafe ta. Dan ba ma momi ba, hatta dangina ba su yin ta. Shi yasa ni yanzu sai ta kira ni ya fi a ƙirga, amma sai na ga dama nake ɗagawa. Wallahi sam ba na son damuwa." Shiru kawai Amal ta yi ta zuba masa ido yana bayaninsa har sai da ya kai aya. "Wannan babban kuskure kuma ba za ka taɓa ganin daidai a lamuranka ba, saboda abin da kake wa mahaifiyarka. Ka yi haƙuri, ta yiwu maganar tawa na maka zafi, amma ka sani duk duniya baka da wanda ya fi ta. Mata za ka iya rabuwa da ita, amma mahaifiya fa. Yayana, ni fa mahaifina baya sona kuma bai ma yarda shi ya haife ni ba. An haife ni ba ta hanyar aure ba, amma hakan bai saka na kasa yi masa biyayya ba. Amma kai ko babu komai yanzu tana son ka dawo gare ta, a baya ma ta yiwu akwai abin da ya saka ta yi haka. Kuma ba mamaki fulatanci ta nuna matsayinka na ɗan fari." Sunkuyar da kai ta tana shashshekar kuka. "Amal, ke ta daban ce, kuma Allah ne ya yo ki a haka. Amma kina da natsuwa da tunani." Sai da ta gama kukanta sannan ta kalle shi ta ce, "Ni soyayyar ma ban samu ba, don Allah yaya na ka yi min alƙawarin za ka kira momi ka ba ta haƙuri akan duk abubuwan da ka yi mata, please." Ta furta tana goge hawaye tare da haɗa hannuwa. Ɗan murmushi ya sannan ya ce, "Duk mijin da ya aure ki ya yi sa'ar mace ta gari." Ɗan murmushi ta ƙara yi. Shafa cikin ta ta ce, "Bebin ka yana motsi fa," ta faɗa tana kallon sa. Shi kuma ya kalli cikin yana murmushi. Tare suka fito ita da wata ƙawarta, hankalin Amal ya tashi sosai. Ta miƙe tsaye, shi ma miƙewa yana kallon inda Jidda take. Da sauri Amal ta bar gurin tana ji yana mata magana, wai ta tsaya amma ta ƙi. Shi kuma gadan-gadan ya nufi wajen da Jidda take. Kafin ya ƙarasa ya ga wata mace tare da namiji su ma sun fito. Kana kallon su ka san Hausawa ne 'yan Najeriya, amma dressing ɗinsu sam babu ɗa'a. Wasu crazy outfit ne jikinsu. Ita Jidda ce ma take sanye da doguwar riga, amma kuma gashi a nan ta ɓalle buttons ɗin wandon da ke jikinta ya bayyana. Da sauri ya koma inda ba za ta gan shi ba. Yana tsaye ya ga sun zo sun zauna, ɗaya daga ma'aikatan gurin ne ya zo yana musu magana. Har zai je sai kuma wata zuciyar ta sai masa, idan kuma ka je ai ba za ta yarda ta barka ka tafi kai kaɗai ba. Ta yaya za ka samu damar mayar da Amal gida? Wannan tunanin ne ya hana shi zuwa inda su Jidda suke. Da yake ta inda take bayanta yake kallo, don haka ya yi saurin nufar inda motar shi take ya shiga tare da ja. A bakin gate daga gefe ya tarar da Amal tsaye. Ta dafa cikinta da ya ɗan fara fitowa. Saitinta ya je, sannan ya zuge gilas. "Amal, shigo mu tafi." Buɗe motar ta yi sannan ta shiga ta zauna ta ƙumshe ido. Tare da jingina da kujera tana mai sauke ajiyar zuciya. "Ina fata ba gudu kika yi ba." "Sauri na yi har na gurɗe na faɗa." "Subhanallahi." Ya furta a kiɗime, "Ina gilas ɗin naki?"
Ɗago shi ta yi ta miƙa masa tare da faɗin shi ma har ya tsage. Ta ɗan ƙara cije leɓe, sannu Yauwa, ta faɗa tana dafa gwiwar hannunta. Jin zafin ya yi yawa ya saka ta janye hannun a bayar. Ai kuwa jini har ya fara gangarowa. "Yaya na, na ji ciwo a hannu." Ta faɗa tana kwaɓa fuska, idanuwanta cike da hawaye. Kai tsaye asibiti ya kai ta, aka duba ta sannan aka yanka mata gilas. Kala biyu ya bayar a yi in case. Sannan aka yi mata scanning don a duba lafiyar cikin nata. Allah kuwa ya taimaka cikin nata bai samu matsala ba, kusan awa 3 suka yi a asibiti sannan suka nufo gida. Ranta a ɓace ta ce, "Amma shi ma namba ɗin shi baya tafiya, kuma kun ce ba ku san inda Islam ta yi ba." "Eh anti, ai mun san kullum tana fita, shi yasa ma ba mu damu ba, amma shi Mahafuz yaushe ya fita? Ta ka faɗa ta ce ka saka wa mijinta ido." "Anti, ni yau ban wani fito ba sosai, don haka ni ban ga fitarsa ba." Har Jidda za ta yi magana ta ji tsayawar mota. Ta kalle su ta ce, "Ku je ɗakin ku, na sallame ku," sannan ta wuce waje ta buɗe ƙofa. Ya yi daidai da fitowar Mahafuz da Amal daga cikin mota. Kallon su take ranta in yayi dubu ya gama ɓaci, ita kuwa Amal ta sauke kanta ƙasa. Gabanta banda faɗuwa ba abin da yake. Suna ƙarasawa Amal za ta yi magana kenan Jidda ta wanke ta da mari. Cikin zafin rai Mahafuz ya wanke Jidda da mari. Ita kanta Amal ta tsorata da ganin haka. Ɗagowa Jidda ta yi ta kalle shi cike da mamaki ta ce, "Mahafuz, shekara 7 muna tare baka taɓa mari na ba sai akan wannan? Na mare ki, ke baki ga larurar da ke tare da ita ba ne? Ke fa kika janyo ta cikin rayuwarki, kin san ba kowa ba ne zai iya yi mana abin da yarinyar nan ta yi. Amma ita ma ai ba kyauta ta yi ba, kuɗi muka bata. Idan ba da kuɗin ba, ai ba za ta yi ba. Kuɗin banza, wani ko biliyan zaki bashi ba zai taɓa yin abin da ta yi ba. Budurwa ce ba, mai matsakaicin shekaru. Wani ko talauci zai kashe shi, ba zai aikata wannan gangancin ba. Kenan ita ma kwaɗayi da son abin duniya ne ya ɗauke ta. Tunda ai gashi nan tana budurwar ta ɗauki cikinmu. Kuma ba kyauta take mana ba, bare na rissina mata. Idan fitsari banza ne kaza ta yi mana, ke me yasa baki iya ɗauka ba? An faɗa miki kishi hauka ne? Ni kake yi wa gori Mahafuz, na yi miki, ko ni ma za ki mare ni ne? To ai alhamdulillahi. Ko babu komai ka san ni ba juya ba ce. Kuma na rantse da Allah da ni kake zancen." Ta kalli Amal ta ce, "Ke kuma munafuka, har da shiga gaban motar mijina. To wallahi zan gamu da ke ne." Tana gama faɗa ta yi tsaki ta shige ciki. Kallonta Mahafuz ya sannan ya ce, "Ƙanwata, ki yi haƙuri, kar wannan abin ya ɗaga miki hankali." Fashewa da kuka ta sannan ta shiga ciki da saurinta. Tana shiga ɗakinta ta faɗa kan gado, ta sake fashewa da sabon kuka. Ya Allah, ka sani kuma ka ga zuciyata. Sannan ka san dalilina na ɗaukar wannan kasada. Allah ka fitar da ni daga wannan tashin hankali na wannan matar. Shiru tai tana sauke ajiyar zuciya, ga dama kanta yana mata azababben ciwo. A ƙasan filo ta saka wayarta bayan ta mayar da ita silent, ta tashi ta saka ma ɗakin key sannan ta kwanta. Ko mintuna 5 ba a yi ba, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Juya baya ta yi lokacin da ya shigo ɗakin, ta yi tunanin zai fara rarrashinta kamar yadda ya saba. Amma sai ta ga ya ajiye key ɗin motarsa, ya cire kaya, ya ɗora tawul, ya shiga wanka. Tana nan zaune har ya fito, bai tanka mata ba, ko inda take bai ma kalla ba. Sai cin magani take, bai san tana yi ba. Yana gama shiryawa ya fita, ta bi shi da ido. Ɗan ƙaramin sitting room ɗinsu ya koma, ya saka key a sliding door sannan ya haye three-seater ya kwanta. Miss call uku ya yi wa Amal bata ɗaga ba, sannan ya tura mata text. Mommy ya kira, tana ɗagawa ta fara faɗa akan baya kiranta, baya neman su sam. "Mommy, dan Allah ki yi haƙuri, sai yanzu nake da na sanin duk abin da nake yi. Kuma na yi haka ne saboda ina ganin kamar baki nuna kulawarki a kaina." Ta ɓangaren Mommy, jin haka ba ƙaramin mamaki ta bashi ba. "Mahafuz, kai ne kuwa ko mafarki nake?" "Mommy, da gaske ni ne, wallahi Mommy na yi da na sani, kuma na miki alƙawarin ba zan ƙara yin nesa da ke ba." Hawaye ta goge, Mahir da ke gefenta shi ma yana jin komai kuma ya ji daɗin haka. "Mommy, ina fatan za ki manta da komai." "Mahafuz, ai na manta ma, yanzu yaushe za ka zo?" "Yanzu haka ba na ƙasar, daga ofis aka tura ni karatu na shekara ɗaya, amma daga zarar na dawo nan zan fara zuwa. Kuma ina miki albishir cewa Jidda na da juna biyu har na tsawon wata 4." "Masha Allah, to Allah ya raba lafiya. Mahafuz, na yi murna kuma na ji daɗi da ka gane gaskiya, Allah ya yi muku albarka." "Amin Mommy na, ina ƙanina yake?" "Ga shi nan a gefe na, ko na bashi?" "I Mommy." Miƙa wa Mahir wayar ta ya kara a kunne.
Yayanmu, na yi murna sosai, Allah ya sauke ta lafiya. Mu dama muna jin haushi ne saboda matarka ta janye ka, ita ce ba ta so ka raɓe mu. Shi ya sa mu kuma muke jin haushinta. Amma bro, faɗa min gaskiya, waye ya saito ka? Murmushi ya kafin ya ce, ikon Allah mana, ina sani, amma a faɗan waye sanadi. I, wata ce a nan ita ma take karatu, ka ce mun kusa shan biki. A'a, ni ban ma bayyana mata ba saboda a matsayin wa ta ɗauke ni. Ai kuwa ka yi gaggawar faɗa mata kafin ka yi irin tawa. Ka san ni fa wadda nake so ta gudu ne saboda tana so na, na kasa faɗa mata, kuma sai gashi zan yi aure. Wallahi tunda ta ji zan yi aure ta gudu, har yau bata dawo ba. Amma kai kana son ta, me yasa zaka auri wata ba ita ba? Ban san tana so na ba, ni ma kamar dai kai. Sai nake ganin kamar ta ɗauke ni a matsayin aboki, ashe son da take min har ma ya zarce nawa. Yaya, gashi fa a yanda aka ƙiyasta. Sai kuma ya yi shiru, bai kamata in faɗa masa cewar na kusa mutuwa ba, hankalinsa zai tashi. Ya yi saurin canza maganar da faɗin, bro, in dai kana son mace, gara ka yi approaching ɗinta. Ta yiwu ita ma tana son ka.
Ta kasa faɗa ne. Ko ma wace gara ka faɗa mata, mu har ma mun aminta da ita domin ta dawo da momi da farin cikinta, mu dai mun baka. Ƙayataccen murmushi ya sannan ya ce, yanzu dai kana ganin in yi approaching ɗinta? Of course, yes, tun ma kafin wani ya riga ka. To shikenan, na gode da wannan shawarar. Never mind, bro. Yana katsewa ya buɗe gallery yana kallon hotunan da suke yi da Amal a park da wanda ta yi musu selfie su biyu. Kawai ya runguma wayar yana murmushi cike da jin daɗi. Sai Magrib Amal ta buɗe ido, duk da dai ba ma kiran sallah suke ji ba a nan. Sai dai kawai su kintata lokaci. Tashi zaune ta ji zufa jikinta, hakan ya tabbatar mata wannan ciwon kan zazzaɓi ne. Tashi ta ta nufi toilet ta yi wanka, sannan ta ɗora alwala ta fito. Ta gabatar da sallah, sannan ta zauna ta yi addu'o'i har sai da aka kira isha'i ta tashi ta gabatar. Ta gama addu'a ta miƙe kenan ta ji knocking. Tashi ta yi tsam ta buɗe ƙofar. Hafsa ce ɗauke da tire da plate a kai an rurrufe. Anti, abincinki na kawo, na ji ki shiru, shine anti ta ce na kawo miki. Sannan Hafsa, na gode sosai, yauwa anti. Har ta jiya sai kuma ta jiyo. Anti, idan ba damuwa in kin samu lokaci ina so mu ɗan tattauna. To ko zuwa goben Allah ya kai mu, dan yanzu ba na jin daɗi. To Allah ya kai mu, ta faɗa sannan ta fita. Sai da ta ci abinci ta sha magani sannan ta saka kayan baccinta ta kwanta. Kamar a mafarki ta ji knocking, agogon da ke ijiye gefe ta kalla. Ƙarfe 12 da kwata ta gani. Waye, ta furta a hankali sannan ta miƙe ta ƙarasa jikin ƙofar. Kamar ba za ta buɗe ba sai kuma ta buɗe. Gabanta ba ƙaramin faɗuwa ya ba, ta matsa da baya cikin tashin hankali. Ita kuma Jidda ta shigo ɗakin da wuƙa a hannunta. Kallonta Amal take cike da tsoro da fargaba. Kin firgita ko? Jidda ta faɗa tana ƙara juya wuƙar. Amal dai ta kasa cewa komai saboda fargaba. Zama Jidda ta yi sannan ta kalli Amal. Amal, ga wuƙa ki kashe ni. Zaro ido Amal ta yi cike da mamakin furucin Jidda. Anti, me kika min da zan kashe ki? Mahafuz, ta furta da ƙarfi tare da miƙewa. Amal, da ki raɓi Mahafuz gara kawai ki kashe ni. Sai kuma ta fashe da kuka tare da sauke kanta ƙasa ta tura cikin gwiwa. Da sauri Amal ta ƙarasa tare da sunkuyawa gabanta. Anti, wallahi babu abin da ke tsakanina da mijinki sai alkhairi. Hasali ma ciwo na ji, to na rasa ya zan yi sai kawai na fita. Na je asibiti har na fito ina jiran taxi sai gashi ya zo wucewa, shine ya yo kaina ya kawo ni gida. Ba zan taɓa yarda da abin da kika ce ba. Kuma kin san sai da muka yi yarjejeniya da ke. Anti, ki yarda da ni, ni bana da nufin sharri da ke. Kuma abin da ya kawo ni gidan nan shi kawai zan yi in tafi. Amma me yasa da ya ce zai rage miki hanya baki ƙi bin shi ba? Anti, Amal dakata. Ta furta tana ɗaga hannu. Sannan ta ci gaba da faɗin. Amal, ina matuƙar son Mahafuz kuma ba zan iya zama da kowa ba a matsayin kishiya. Amal, na kasa barci saboda na ganki da shi. Ni ban damu da turawan da suke tururuwa a kan shi ba. Domin na san duk da ƙare ba zai aure su ba. Balantama ya kula su. Amma ke 'yar Najeriya ce kuma Bahaushiya, komai zai iya faruwa. Amal, na tsani duk wanda zai raɓi mijina matuƙar ba muharraminsa ba ne. Amal, ki fita daga sabgar mijina don girman Allah. Shiru Amal tai tana kallon ta, ita kuma ta miƙe ta ce, sai da safe. Tana fita Amal ta saka wa ƙofar key tare da jingina a jikinta. Tabɗi jam. Yaya ya haɗu da alaƙaƙai.
So mahi saurare, bari mu dakata anan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.